Kallon maslaharka, amfanin kanka da kau da kai bisa maslahar jama'arka ƙazamar siyasa ce. Ƙazamar siyasa ce kallon maslahar kanka, amfanin kanka da kau da kai bisa maslahar al'ummarka, wannan ƙazamar siyasa ce. Ƙazamar siyasa ce a ce ba za ka yi siyasa ba sai ka taɓa mutuncin mutane. Ƙazamar siyasa ce a ce ba za ka yi siyasa ba sai ka zub da mutuncinka. Ƙazamar siyasa ce goyon bayan maɓarnata. Ƙazamar siyasa ce siyasar ta da hargitsi da sabbaba asarar dukiyar mutane. Ƙazamar siyasa ce siyasar da za a haddasa rasa rayukan mutane. Ƙazamar siyasa ce siyasar da za ka sai da lahirarka don duniyarka. Ku guji ƙazamar siyasa. Abu na farko da Allah ya wajabta ma kowane musulmi ya sani shine duk abin da ya aikata a rayuwarsa, Allah zai zo mishi da wannan abun ya mai hisabi a kansa. Duk abin da mutum ya aikata a rayuwarsa, Allah zai zo mishi da wannan abun ya kuma mishi hisabi akan wannan abu. Fa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun.
فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Allah ya ce fa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lanas'alannakum ajma'in. Allah ya ce zan tambayi bayi baki ɗayansu amma kanu ya amalun, Allah ce game da abin da suke aikata. Duk abin da ka aikata a rayuwarka, duk abin da ka aikata a rayuwarka, Allah zai tambaye ka akan wannan abin da ka aikatan. Sannan Allah sai da ya yi rantsuwa da zatinsa ya ce zai tambaye ka. Zai tambaye ka ko ba zai tambaye ka? Duk abin da aka ce akwai hisabi a kansa ba abin wasa ba ne. Duk abin da aka ce Allah zai tsayi da kai akan wannan abun a ranar alkiyama, ran da za ka haɗu da shi, za a tsayi da kai akan wannan abun. Kar ka ɗauki wannan abun da wasa, kar ka ɗauke shi abin sharholiya. Zai iya ɓata maka duniya ya kuma ɓata maka lahira. Fawa rabbika, Allah ya ce ina rantsuwa da Ubangijinka, lanas'alannahum ajma'in, zan tambayi bayi baki ɗayansu amma kanu ya amalun, game da abin da suke aikatawa. Ka tuna cewa wannan al'amarin zaɓe da yake tafi, duk abin da ka yi wani ka kaɗa ma kuri'a, duk abin da ka yi ra'ayin wani ka ja ya kaɗa ma wani, duka Ubangiji zai tambaye ka. A suratu Yunus, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa ma takunu fi sha'ani.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma takunu fi sha'ani. Allah ya ce ba za ka kasance a cikin wani sha'ani ba, ba za ka samu kanka a cikin wani al'amari ba. Wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin. Allah ya ce ba za ka ɗauki wani abu na alƙur'ani ka karanta ba.
Wala ta'maluna min amalin, Allah ce ba wani abu da za ku aikata daga cikin ayyukanku, illa kunna alaikum shuhudan idh tufiduna fihi. Allah ya ce face muna halarce, muna ganinku, muna jinku lokacin da kuka kutsa aikata wannan aikin. Jama'a, muna ji? Wa ma takunu fi sha'ani, Allah ya ce ba wani sha'ani da zaka samu kanka, gona zaka je? Wa ma takunu fi sha'anin, ofis zaka je? Wa ma takunu fi sha'anin, kaɗa kuri'arka zaka je? Wa ma takunu fi sha'anin, cika sakamakon zaɓe zaka yi? Wa ma tatlu minhu min qur'anin, Allah ya ce kuma inda zaka ɗauki alƙur'ani ka karanta, izu ɗaya da ka karanta, shafi ɗaya da ka karanta, aya 10 da ka karanta, aya 1 da ka karanta, wala ta'maluna min amalin, Allah ce ba wani aiki, kowane irin aiki ne da za ku aikata, illa kunna alaikum shuhudan idh tufiduna fihi. Allah ce face muna ji, muna kallon ku lokacin da kuke aikata. Lokacin da za ka sanar da sakamakon zaɓe, Ubangiji ya ce ina ji, ina ganin abin da za ka sanar. Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama. Allah ya ce ba abin da zai boyu ma Ubangijinka daidai da ƙwayar zarra a sama abun yake ko a ƙasa, wala asgara min zalika wala akbar, ba abin da zai kasa ƙwayar komayya ko ya ɗara ƙwayar komayya, illa fi kitabin mubin. Allah ce face yana cikin Lauhul Mahfuz a rubuce. Allah ya ce ba abin da zai ɓoyu ma Allah, duk abin da za ku aikata Allah ya ce ina sane da shi, ina ji, Allah ya ce ina gani. Jama'a, muna ji? Duk abin da za ka yi Allah yana kallon ka, duk abin da za ka yi Allah yana jinka. Allah zai tsayi da kai akan wannan al'amari ranar alkiyama. Lokacin da Lukman ya ajiye ɗansa yana mishi wa'azi, daga cikin abin da ya gaya wa ɗan, ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin min khardalin.
تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
Ya ma ɗan wa'azi akan shirka, ya mishi wa'azi akan biyayya ma iyaye, ya mishi wa'azi akan tsayi da sallah. Ya bunayya, ya ce mishi ya kai ɗan ɗana, innaha in taku mithqala habbatin min khardalin, duk abin da zaka aikata a rayuwarka, idan abin daidai da ƙwayar komayya ne, abin alkhairi ne ko sharri, fatakun fi sakaratin, in ka tashi aikata abin, ka je ka aikata shi a cikin kurman dutse, a huda dutse ka shiga, a ce a cikinsa ka aikata wannan aikin. Aw fis samawati, ko kuma ka hau sammai ka je ka aikata aikin, aw fil ardi, ko ka shiga cikin ƙasa ka je ka aikata aikin, ya ati bihalla, Allah zai zo maka da wannan abin da ka aikata ranar alkiyama. Jama'a, kun ji? Ya bunayya, ya ce ya kai ɗana, innaha ai kasla sayyi'a awil hasna, duk abin da zaka aikata mai kyau ko mai muni, fatakun fi sakra, wannan abin da zaka aikatan ya zama a cikin kurman dutse yake, aw fi samawati, ko a sammai, aw fil ardi, ko a ƙasa ne, ya ati bi Allah, Allah zai zo da wannan abin filin alkiyama ya ma hisabi a kansa. Inna Allah latifun khabir, lalle Allah mai tausasawa ne, Allah mai cikakken sani ne. Jama'a, mun fahimta? Duka waɗannan ayoyi abin da suke nusar da mu, duk abin da ka aikata za a tsayi da kai akan abun ranar alkiyama.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Adda'u wa Dawa TV taku ce domin inganta rayuwa da tarbiyya. Mun gode.